Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan group Daɗin Kowa, da fatan dai kun wuni lafiya kuma kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda na faɗa muku, ga yadda za ku yi da ku yi mise à jour kin appel kin ku na WhatsApp shi kuma appel vidéo ko kuma gashi dai. Daga farko za ku shiga cikin application kin ku, sai ku dibo Google Play kenan. Ga Play Store kenan, ni ina da Play Store, ko kuma idan kai kana da Google Play ko kuma dai abin da kake yi mise à jour kin application kin ka, sai ka shiga. Ni yanzu zan shiga a Play Store kenan. Kaga gashi na danna kenan. Sai ka jira ya baka application kin da zai maka recherche. Kaga ya kamo application waɗannan kenan, tunda ba su nake buƙata, sai ka danna anan. Kaga anan nan daidai wannan wuri za ga zai nuna maka application kin ka duka baki ɗaya. Gashi mis diba mes applications, mes jeux et mes applications ici là, mes jeux et mes applications. Sai ka danna anan, duk zai nuna maka application kin da gare ka idan kana da buƙatar kai mise à jour kin su. Ka gani ba? Yanzu ga su waɗannan duk suna da buƙatar yin mise à jour, amma tun da waɗannan ban utilizing suna dai saka suna kawai na hitabtun su kenan, amma ba su nake buƙata. Ana sai yi mise à jour kin WhatsApp kenan. Sai yi ƙasa har in kai da WhatsApp. Ka gani ba? Ga WhatsApp anan, ga shi WhatsApp Messenger, sai in danna anan. Ka gani, yanzu ga wurin mise à jour kenan. Ka gani, sai in danna saman mise à jour. Ka gani, sai yi accepter. Sai in jira kaɗan zai buɗe, amma ka tabbatar da cewa dai kana da connection. Kaga na 4,64 mega kenan shi ka ɗauka. Sai ka jira shi gama, da ya gama kawai za ga ya baka daidai ne kenan. Kaga yana ƙida. Yanzu da ya ƙare shi kenan zai installe gaban kanshi. Kaga ya gama kenan. Ka gani shi na installation. Da ya gama sai ka koma, ka koma kamar yadda dai kaka appel vocal haka ne yake. Da ka gama sai ka koma hakan ce ne. Kaga sai ka ɗan jira kaɗan tukuna dai ya buɗe. Yawwa. Sai yana ɗauka ɗan lokaci kaɗan ne fa ko kafin ya installe. Ban san dai yanayin telefon kinku ba dai ko kuma yanayin abin da kuke aiki da shi. Amma da ya gama shi kan shi zai buɗe, zai nuna wurin ouvrir da wurin désinstaller kuma. Kaga yanzu ya buɗe kenan. Kaga wurin désinstaller nan da ka danna zai hita. Nan ga ouvrir za ku shiga kenan, amma sai ka koma a baya ka dibi application kinka. Ka gani. Kaga WhatsApp kenan. Sai ka danna kai ne. Ka gani, zai nuna maka duk mutanen da ake ciki. Wannan duk mutanen da ke gare ka nan discussion kenan, nan contact idan mutum da ka san kana ka nemo shi nan, sai ka nemo mutum da kake son ka abin nan da shi. Ka gani, nan ga mutane, nan ga appel, appel ne nan. Amma nan ga su mutane. Yanzu misali ina sai passe appel zuwa wani mutum. Ka ga da ka danna nan, gashi nan. Yanzu nan in ka son ka kira wannan mutum kenan, sai ka danna nan. Ka gani, ga appel vocal sama, ga appel vidéo. Kaga appel vidéo a nan ƙasa, appel vocal daga sama, sai ka danna appel kin daga su. Da ka danna nan zai yi appel vidéo sama, appel vocal. Ka gani ba? Shikenan. Ba shi da wuya ba dama. Ni naku kenan Abbas Isa Gulma. Da mai neman dai tuntuɓe ni sai tuntuɓe ni akan wannan lamba. Kusa lamba mai alamar plus, kusa 23797620041 a group kinmu na Daɗin Kowa kenan, ko kuma email agulma2@gmail.com. Naku kenan Abbas Isa Gulma. Na bar ku lafiya, sai mu haɗu kenan a shirin na gaba insha Allah. Insha Allah sai mu haɗu kenan a shirin na gaba.